Muka ɗauki wannan kalmomin guda biyu, da wannan da wannan, mu duba. Wannan mad, wannan kuma may. An duba, amma muka duba ai baƙi, wasalin A sai baƙi. Nan ma muka duba baƙi, wasalin A sai baƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, fatan muna lafiya. A yau za mu yi magana akan A wanda yake zuwa kafin Y a cikin kalmomi kamar day, say, hey. An fahimta? A can mun yi magana a cikin A wanda yake zuwa tsakanin baƙi sai wasalin A, sannan sai wani baƙin wanda ba wasali a gaban shi. Yau kuma za mu yi magana akan A wanda yake zuwa tsakanin nan baƙi. Kamar misali mu ɗau wannan kalmar na say. Muka ɗauki say, za mu ga S A W I, sorry, kamar wannan kalmar ta say. Muka ɗauki say, za mu ga S A sai Y. An fahimta? To wannan A ɗin a wani furuci yake zuwa? A can mun ce idan aka samu kalmomi irin su mad, su dad, su bad, su hat, furucin A yana zuwa a matsayin A ne. Amma a wannan kuma muna so mu ɗauki, gashi dai shi ma baƙi wasali ne kamar yadda wannan kalmar take mad, M A D. Muka ɗauki wannan kalmomin guda biyu, da wannan da wannan, mu duba. Wannan mad, wannan kuma may. An duba, amma muka duba ai baƙi, wasalin A sai baƙi. Nan ma muka duba baƙi, wasalin A sai baƙi. To ya za mu furta wannan kalmomin? Akwai bambanci, shi yasa har kullum nake cewa akwai exception. Duk sanda kuka ji mun ce duk abu kaza haka suke, to ba wai duka ba fa, za a iya samun wasu ɗaiɗaiku da suke da wani tsari, gashi salon nasu irin wannan ne amma furucin su daban. Shi yasa har kullum abin da zan fi jaddadawa, salo muke koya na furucin kalmomi, sannan kuma yana da muhimmanci domin ta haka muke gane logo da siga ta furucin kalmomin Turanci. Amma duk da haka, duk sanda mutum ya koyi ya ga wata baƙuwar kalma, to yana da muhimmanci ya koyi yanda ake furta ta bayan ya koyi ma'anarta da yanda ake aiki da ita. An fahimta? Shi yasa. To yanzu wannan kalman, wannan sunanta mad, wannan kuma may. To kalmomi da suke zuwa da wannan furucin, ai da wannan salon baƙi sai A sannan sai Y, ko da an samu wani abu a gaba, ba wai dole zai zama na kalmomi ne masu baƙuwan alphabet guda uku ba. Don misali mu ɗauki kalmar pray. Muka ɗau pray, wannan kalmar za mu ga pray. An gane? To zai iya yiwuwa bayan hakan a ƙara samun wani abu a gaba kamar ing, daga pray sai ta kuma praying. An fahimta? To shine. To wannan kalmomin da suke da wannan furucin, mu ga, bari in karanto su. Misali pay, mu ɗau kalmar pay. Me a jikin pay? P A Y. An gane? Sai hay. Me a jikin hay? H A Y. An fahimta? Sai mu ɗau kalmar day. Muka ɗauki day, za mu ga D A Y. An fahimta? Mu ɗau kalmar play. Muka ɗau play, za mu ga P L A Y. To amma ba wannan ba, mu duba duk furucin wannan kalmomin da muka ambata a nan gurin, za mu ji suna fita A ɗin ba a A yake ba, yana fita a matsayin A ne. Misali day, say, pay, play, pray, spray. An fahimta? To A ɗin da yake zuwa kafin Y mafi yawa a Turanci da wannan furucin yake zuwa. Bari in karanta wannan kalmomin. Muna da spray, muna da tray, muna da grey, muna da play, muna da way, muna da lay, muna da say, muna da day. An gane? To wannan duk furucin nan da yake fita haka, da salon haka yake fita. Kamar kalmomi irin su pay, ana samun ing a gaba sai ta zama paying, past tense, an riga an yi. Me pay? Biya, sai ya zama paying, ana kan biya, sai paid, an riga an biya. An gane? Kamar kalmar play ta wasa, akwai playing, ana kan yin wasan, sai played, an riga an yi wasan. An fahimta? To wannan salon furucin irin wannan kalmomin da haka yake tafiya. Bari mu ɗauki sentences mu sa su a ciki sai domin mu koyi ma'anansu da yadda ake aiki da su. Amma fatan dai an gane furucin kalmomi masu zuwa da A kafin Y. Wannan A ɗin mafi yawa a Turanci yana da fita da furucin A ne ba da A ba. Ko da ya zo akan gaɓa mai wasula guda uku kamar yadda muka yi mad da bad da dad, su kuma irin wannan kamar pay, pay in muka duba za mu ga ita ma alphabet uku ne, amma ba shi ba A yake ba, ana yana a matsayin shi A ne. Pay, day, shi yasa muke da Monday. An gane? Monday, every day, every day, every day.
An fahimta? Misali na farko shine "We will go this way." Me ma'anan way? Hanya. A baya mun ce will tana nufin za a yi. So we will go this way. Za mu bi wannan hanya. An fahimta? We will go this way. Za mu bi wannan hanya. So mu ɗau sentence ɗin mu cire way. Way ita ce kalmar da muke buƙata mai ma'ana hanya. So misali, we will go this mosque. Za mu je wannan masallacin. We will go this shop. Za mu je wannan shagon. We will go this company. Za mu je wannan kamfanin. An gane? This tana nufin wannan wani abu da yake kusa da kai guda ɗaya. An gane? Amma idan da yawa, wannan ake aiki da ita wannan kalma. These means waɗannan. Sai kuma that ita kuma take nufin wancan. Misali, a ce hanyar tana nesa da kai, sai ka ce "We will go that way." Za mu bi waccan hanya. So shi kuma plural, shi kuma that yana nufin wancan abin da yake nesa da kai guda ɗaya. Idan kuma da yawa suna nesa, sai ya zama those, waɗancan. An gane? We will go those ways. Za mu bi waɗancan hanyoyi. An fahimta? Sentence na gaba shine "The boys like to play in the hay." Hay shine irin ciyawa nan da ake yayyankewa a tattara ta, misali domin yin wani gini ko domin ciyar da dabbobi, misali kamar a ce da damuna aka tara ta in rani yayi. To hay. So the boys like to play. Like tana nufin so. Like to play, suna son su yi wasa, in the hay, akan wannan ciyayin. In aka ce, misali in ka ce "I like apple" means ina son tufa. I like money, ina son kuɗi. I like food, ina son abinci. Amma daga lokacin da to ta zo a gaban like, ya zama "I like to" means kana son to wani abu za a yi. I like to go, ina son tafi. I like to speak to him, ina son yi magana da shi. I like to sleep, ina son yi bacci. I like to play, ina son yi wasa. So that is, the boys like to play in the hay. Yara suna son su yi wasa akan wannan ciyayin. A gane? A cikin wannan ciyayin. Sai sentence na gaba shine "Ibrahim will play football with Yusuf." Ibrahim will play football with Yusuf. Ibrahim zai yi wasan ƙwallon ƙafa da Yusuf. Ibrahim will play football with Yusuf. Ibrahim zai yi wasan ƙwallon ƙafa da Yusuf. An gane? Sentence na gaba shine "Take this tray to your mom." Take this tray. Me tray? Shine faranti da muka sani normal a Hausa. To a Turanci shine tray. Tray. Kada a manta, muna neman kalmomi ne da suke da gaban da take da A da Y a gaban A, wanda furucinsu yake zuwa a matsayin A, shine tray. Muka duba tray, zamu ga haka yake. An gane? Tray. An fahimta? To shine "Take this tray to your mom." Ɗauki wannan tiren ka kai wa mahaifiyarka. Take this tray to your mom. Ɗauki wannan tiren zuwa mahaifiyarka. In ba tray bane ba fa, in kuɗi ne, take this money to your mom. Karɓi wannan kuɗin kai wa mahaifiyarka. Take this bucket to your mom. Ɗauki wannan bucketin ka kai wa mahaifiyarka. An fahimta? Sannan sai abin da zamu yi na gaba, sentence na gaba shine "Dad will pay the school fees for me." Baba zai biya min kuɗin makaranta. Dad will pay the school fees for me. Baba zai biya min kuɗin makaranta. To pay, kalmar pay tana nufin biya. Duk wani abu da za a biya, misali, I will pay the money, zan biya kuɗin. He will pay the money, zai biya kuɗin. An fahimta?